Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kaɗai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, Madugu ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga!
Madugu!
Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen harhaɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifarwa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
Alhaji, Mere ita ce ta zuba masa abun maye a cikin ruwan da suka sha da Labila da Habu Humaira. Ta ɗauki Labila ta kai ta cikin ɗakinta, ta ɗauki Habu Humaira ta kai shi cikin ɗakinta, ta yi abin da za ta yi da shi. Ko kin ɗauka ba na ganin ki lokacin da kika yi? Sai da na je ɗakin Labila na je tadda ita tana cikin wani hali na maye.
Jar uba, ni? Billahi lazi shari kike mun.
To idan ba ke ba, waye zai hakan? Waye shigo gidan? Ba wanda ya shigo gidan nan.
Ke Feru, faɗa min gaskiya. Abin da suka faɗa haka ne?
Yanzu Alhaji ni ce kenan baka yarda da ni ba? Kar fa ka manta na fa san kana garin nan. Ba tafiya kai ba. Ballantana in sa a raina zan yi abin da ba za ka gani ba. Kuma sannan na san duk munyan ma za ka dawo gidan nan. Ta ya za a yi Alhaji in kawo wani sannan in bar ƙofa na a buɗe? La shari'a ke mun Alhaji. Matukar za ka iya yarda da wannan abin, to riƙe siyasa a hannunka bai dace da kai ba, saboda na tabbatar da cewa za ka dinga hukunta ɗan adam ba tare da laifinsa ba. Wannan ba adalci ba ne ba.
Nabila, Nabila, ki shiru, ki sani cewa yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci yadda da ƙaddara ta duk inda ta zo. Wannan ƙaddarar mu ce.
Wallahi kowane ne ya mana wannan sharrin sai Allah ya saka mana, sai ya shiga tashin hankali da ba zai taɓa misaltuwa ba.
Ku kwance shi.
Haba Alhaji, a kwance shi kuma? Ai wannan ɓarnar da ya aikata tamkar ɗan ta'adda ne fa.
Ke Tabawa, ya isa haka. Kar ki ƙara cewa komai.
Allah sarki ustaz, dama na san ba zai aikata wannan abun ba, kawai dai kaddara ce kawai wallahi ta faɗa masa.
Kai!
Abin da nake so da kai, ka tafi, kuma kar ka sake zuwa gidan nan har sai na neme ka.
Abba wallahi bai yi laifin komai ba.
Nabila, ba na so in ga kina kuka. Kukan nan naki ya fi tayar min da hankali fiye da komai. Abba, na gode, kuma na neman ni ban riƙi kowa a zuciyata ba. A matsayina na musulmi, na karɓi wannan ƙaddarar. In ma wani ne ya mun wannan, ni na yafe masa.
Abu Umaira, bari na kawo maka littattafanka.
Da Allah can gafara can shashashan banza. Mutumin da ya aikata wannan ɗanyen haike shine zaki bi kina bibiyarsa. Karya ce ke? Haba Alhaji, ai na yi mamakin ka. Wannan hukunci shi ya kamata a zartan mai, kamar faɗan ta'adda ne fa shi wannan mutumin da shi da wannan kwartuwar matar taka.
Wallahi ki je ki tambaya ki ji, ko a wajen aure na ban aikata wannan ba. Ballantana ana a gidan aure na.
Haba Alhaji, ka yi sanya da yawa, ka sauka. Ai duk namiji zakakuri a gidansa aka aikata mai wannan barnan, ai ya kamata ya ɗau hukunci kwakwara ya nuna shi mai gida ne.
Ke ma ta bawa, ki bar wajen nan yanzu, ki bar ni da abin da yake damuna. Kina ji na ko?
Assalamu alaikum.
Daga ina?
Ah, daga zance nake.
Daga zance?
Ta ce ma a gaishe ki. A ina wurin yar uwarki.
Kai yanzu ko kunya ta baka ji ba kake gaya min cewa daga zance kake?
Kunya kuma? An yi da ke bana gaya miki ƙarya. Mun isa zan miki ƙarya a yanzu. Tuntuni ban miki ba sai yanzu. Ai garin ga miki gaskiya.
To amma ai gwara ka sa kayan mu ko yaya.
Lantana, da sakayawa, da faɗan maganar da ba gaskiya ba, da yaudara, duka ƙarya ce. Gara a gaya mutum gaskiya kawai.
Kana nufin cewar gaske ne cewar kana neman wancan yarinya?
Ok, wazancin ma har ya zo miki ana gaya miki ina za gurin Fadila? To ai ke abin alfaharin ki ne. Qur'ani ma cewa mana fa fanki ma dabala kun minan nisa'i masna wasu lasa war.
Tsaya ka ji.
Ok, kai Qur'ani abatta.
Tsaya ka ji. A'a, tsaya ka ji. Abin da kake yi, kana nema ka tona mana asiri ne. Don Allah ka bari.
To na asiri, kina nufin asirin ba zai tuno akan abin da muke yi? Tintin da na gaya miki cewa idan na miki magana ki fahimci abin da nake faɗa. Idan na ce komai to ina nufin komai. In na ce za a tsaya a nan to an tsaya. In na ce za a ci gaba za a ci gaba. Kalmar komai akan komai take. So da haka ko kina so ko ba kya so zan yi aure, ki shirya.
Maryam, ki ansa min mana, Maryam.
Na'am Alhaji.
Maryam, kin san ina son ki.
Na sani.
To don Allah zan tambaye ki amma ki faɗa min gaskiya, Maryam. Idan kika faɗa min gaskiya, wallahi babu abin da zan iya miki kuma ba zan rabu da ke ba.
Gaskiya kake so ka sani?
Ƙwarai da gaske.
To ka ɗauki magana ta da maganar Labila da na Abu Humaira. Hakan ne zai sa ka gane gaskiya.
Alhaji, bayan nan duk abin da za a faɗa maka ƙarya ne. Muna zaune fa a nan gaba ɗayanmu. Aka turo ana kiran Labila. Daga fitanta wani mutumi ya shigo. Daga nan Alhaji ban san me ya ƙara faruwa ba. Sai buɗe ido muka yi muka gama a haka. Alhaji, burinsu ne ya cika. Dama abin da ake so a samu kenan.
To, amma kina ganin wa zai shirya wannan?
Alhaji, bana zargin kowa. Amma na yi imani da Allah cewa gaskiya za ta bayyana.
Kina buƙatar zuwa asibiti.
A'a Alhaji, ni ba sai na ji na ga wani likita ba. Alhaji, babu abin da ya same ni. Burinsu ne dama mu kasance a gado ɗaya. Ka gan mu a halin da muke ciki saboda burinsu ya cika. Yanzu kawai suna zaune ne suna jira su jirin hukuncin da za ka yanke mana.
Suwaye?
Alhaji, ban san suwaye ba, amma na san duk mun daren daɗewa za su bayyana.
Babu komai Maryam, kar ki damu. Amma idan na gano kowane ne ya sa ne wa yaron nan wannan abu da gaskiyarsa, ba zan taɓa rabuwa da shi ba kowane ne. Sai na ɗau matakin da sai ya yi da na sani kowane ne nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Allah. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawar. Allah ka tsare mu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Malam lafiya? Allah na gode maka da ka jarrabe ni. Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar. Allah ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu.
Tun ɗazu sai kuka kake ta yi baka faɗa min inda za mu je ba.
Unguwar Shehu zan je.
Yo ai in dai kuwa nan gurin ne tun yaushe ma muka wuce.
A aje ni kawai, aje na, aje na.
Uwata aiki yayi, kawai ki jira zuwa gobe. Ai yanzu ma ina gaya maki ban fidda tsammani ba, ina nan ina jira. Ha. Ke, mu bar wayan nan ma. Bai kamata ba, ma yi ta wani lokacin, ka aje aje mu. Yawwa. Kai, yaƙi ɗan zamba ne. Ai ni ko a jikina haka nake so fatattake ta a mata korar kare. Ha.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka ba shi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, Maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadar larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, JD Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren Namoda, kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11, Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah. Kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na jefa 'yar uwata cikin tashin hankali, mahaifina cikin ruɗani. Sannan na jefa bawan Allah, malami mai tsoron Allah, cikin zargi. Oh my God. Wai me ya same ni ne? Rashin hankali na bai kai haka ba. Me nake tunani?
Ahmed, ya dai?
Ni ma na ga yayi shiru kamar wani abu na damun shi.
A'a, babu komai. Kawai dai abin da yake damuna shine yanda muka sa Ustaz a cikin wannan lamari. Mutum ne yana abu tsakanin shi da Allah. Abba, kaga idan har maganin nan ta fita, za ta iya yiwuwa amma a yi fassarar da za ta shafa siyasar ka, ta ɗan kawo cikas a ɗan ko dai a sake shi ya tafi.
Gaskiya ne, ni ma abin da nake tsoro kenan.
Yawa Zurot. To, shiga mu je.
Mai gida, wannan wayar fa.
Subhanallah, ina ka ganta?
Gashi a nan gun na ganta, kaga ma sai kira ake yi. Ok, ina zuwa, kaga ana ƙara kira.
To daga?
Ana ƙara kira. Hello?
Hello, Abu Umaira.
Kin ga mai wayan ne jefar da ita a daidaita sahu, kin san shi ne? Ina zuwa, kin ga ki faɗi inda kike sai na kawo miki wayar, ko kuma ki turo min text message na address ɗinki.
Za su yi ta haka in dai mata ne. Kaɗan daga cikin sharrin su kenan.
Wallahi fa kamar ka sani matarsa ce ta gigita shi wallahi.
Malam, anya lafiya ku har yanzu bai zo ba? Ana ga time sai tafiya yake. Malam, me faru?
Ku ya kuɗi ba karatu. Ku je sai jibi kwa dawo.
Me yake faruwa?
Ku ya guri ba karatu har sai illa masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dukkan nuna alamu akwai abin da yake damun malam.
Shakka babu. Domin ku na ga fuskan shi har da rauni.
Amma ina tunanin daga gidan su Nabila yake.
Daga can yake. Wai ni kan malam ba zai rabu da yarinyar nan ba ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Na fuskanta iyayen yarinyar nan ba ƙaunarsa suke yi ba. Amma ya nace, ya nace. Ga 'ya'yan manya nan kyawawa suna bin shi da aure. Amma kwata-kwata ya yi fatali da su.
Kai. Kaga. Sai da safe.
Shikenan.
Daman na ga lokacin ma ya ƙure.
Time yayi.
Kada ya gaba mu jira shi ba ne ba kawai shi yasa.
Tafi kawai.
Abu Umaira, ya sa kai min haka? Ya sa ka tafi ka banni? Allah yana gani ba da san raina aka maka haka ba.
Umma,
A'a.
wannan shine ibtila'in kuma da na samu kaina yau.
Haka
Daga wajen da abin ya faru, Allah kawai na kai wa ƙarata. Sai na zo wajen ki saboda ba ni da kowa in ba ki ba. Kuma Allah yana saurin amsa addu'ar mahaifiya. Shi sa nake roƙonki. Don Allah umma ki sana addu'a akan wannan ibtila'i.
ne. Abu Umaira, Ba don na san tasirin addu'an uwa ba, da na ce ba ka buƙatan addu'a, domin kai ma kullum ambaton Allah kake da kiransa da yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan yana faruwa ga manyan malamai ma domin ya gwada ƙarfin imaninsu.
Ban taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba.
Saboda haka Abu Umaira, ka ci gaba da abin da ka saba. Ba wannan ba kawai Abu Umaira, idan ka ci karo da irin wannan itila'i, kar ka yanke ƙauna da rahaman Allah, kuma ka dinga tunawa da nasiyan da mahaifinka ya yi kafin ya bar duniya.
Allah, ina roƙonka Allah. Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka bani ƙarfin ɗaukan wannan jarabawa da kai min Allah.
Amin, amin Umar. Amin.
Alaikum.
Alaikum assalam Alhaji.
Tabawa.
Na'am.
To zan fita.
Haba Alhaji. A tsatsaye haka ba sallama ba tsayawa gaisawa, ba fa a nan ka kwana ba fa.
Na sani mana, sauri nake yi ai.
To, na ce Alhaji, wane mataki ka ɗauka akan Mero?
To, na farko dai tsaurara bincike, afuwa da kuma kyakkyawan zato shi nake mata.
Haba Alhaji, duk abin da ta yi ɗin nan a ce wai.
Dakata, wannan abin fa ina so ki san bai shafe ki ba, don haka duk abin da zai faru ma naki ido kawai. Kin fahimce ni? Sai an jima.
Domin gyaran zamantakewar iyalina da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin Musulunci.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count wato sinkewar manni ko kuma karancinsa.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation wato istimina'i, biya wa kai buƙata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Muna da ingantattun magani zamantakewan aure tsakanin mace da kuma namiji. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura ko mai zubar da jini.
Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa.
Da ma cututtukan da suke damun al'umma.
Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararren injina na gwaje-gwaje matsan matsalarka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku iya neman mu a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street, fuskar Forestry, daidai junction in Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello, El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Ga masu bukatanmu za ku iya ɗaukar nambar mu ta WhatsApp kai tsaye kuma na magana. Ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobinmu kamar haka. Muna tura magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa.
A tare da sabulun Nafisa da kuma turaren Nafisa. Muna tare da turaren Iclas Baby Splash, turaren yara jarirai, matasa da 'yan mata.
Sabulun Nafisa yana maganin ƙyazbi da dattin jiki, haka zalika yana sa laushin fata da kyan fata.
Idan na shiga kasuwa, mutane sukan tambaye da wani irin turare nake amfani. Turaren Nafisa shine amsa, domin yana da ƙamshi mai gamsarwa kuma sannan yana hana warin jiki.
Daga cikin tambayoyin da ake mun bayan an kalli shirin Izzar So, wani man gashi nake amfani da shi domin yawaltar gashina? Man gashi na Nafisa shine sirrin. Yana maganin dandruff kuma yana sa baƙin gashi da kuma tsawon gashi. Maza da mata duk za mu iya amfani da shi.
Domin samun waɗannan kayayyaki namu, sai ku kira waɗannan lambobi na dilolin da muke da su a kowace kasuwa da ke faɗin jihar Kano. A kasuwar Sabon Gari muna da Mansur MBI, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma muna da Muktar ɗan kasuwa, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Kurmi kuma muna da Malam Abu na Jinjiri, shi ma sai ku kira wannan lambar. Sannan idan kana so ka zama dila a ko'ina kake a faɗin Najeriya, sai ka tura text a wannan lambar. Adres ɗin kamfaninmu yana nan akan titin Ibadan zuwa Lagos da ke Ogun State. Mun gode, sai kun zo.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya.
Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.